Maulidin ya shigo da ni. Abin kuma yana tafiya ne irin yadda himmanka take. Gwargwadon himmanka, gwargwadon samun madadinka. Wallahi yan uwa, ina ba ku shawara, kada wannan ya zo a ce ai don mai. Wallahi shi ne zai ainihin yanzu ne in kai za ka samu dacewa a gurin Allah.
Allah.
Ainihin yanzu ne Allah zai yake jarraba mu, ya ƙara tsadan, ya gani da gaske annabin muke so ko ƙarya ne.
Allahu akbar.
A yanzu ba ana cikin tsadan ba, ana cikin tsadan, jibi jibi Juma'a sai kaji wani zai yi aure.
Haka ne.
Ko ba haka ba? A to za ka yi aure ga kuma hidima annabi, wanne bi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da za ka auna ma kanka kenan. To saboda haka wallahi kar mu ja da baya yan uwa. Wallahi tallahi tsadan mai ni tun da aka fara bai taɓa bani tsoro ba. Ni Yusufu ne, wallahi bai taɓa bani tsoro ba. Wallahi da na taso daga Kwantagora, kafin iso in ga Bidda, daga jiya zuwa yau sai da na sha mai na 150,000 wallahi. Bayan moto na kafin in zo nan ta ci 50,000, ai ta ci mun 100,000. Jiyawar haka moto na tana wajen gyara, muna wajen gyara. Amma na ce tunda annabi ne an gama. Wallahi ina zuwa a hanya wani ya kira ni yau da safe da na taso daga Mina. Muka gaisa ya ji shiru, muka gaisa ya ji shiru. Da Allah ni zan kashe, ba ma gane waye ba. Sai ce ka ga sako? Na ce na me? Dan na san ban da alkawari. Ya ai na tura wani sako, shehi, don Allah za ka je maulidi, da Allah ga hadaya na nan. Wallahi dan ya gani, ni ban gaya mashi zan je maulidi na Shehu Malam Abubakar ba. Ya gani dai a ɓangaren zawuyan mu kamar yadda na gaya Malam Usman. Ya ce ai na ga Malam Abubakar, na ga fasa an sa a zawuyar ka. Na ce ƙwarai. Ce da Allah ka je wurin, ina tawassuli, ina da wata damuwa, gashi nan ka sa. Wallahi ya turo min 30,000. Ban san shi ba, ban san shi ba. To wallahi wa man yatawakkal ala Allah. Wani mutum ne fa aka yi shi, tafiya ta kama shi, sai matsala ya kama shi, ya shiga daji, ya rasa yadda zai ce kai yanzu ko wannan dajin idan na shiga wa zai tsirar da ni? Ai ba zan samu wanda zai tsirar da ni ba. Kai, sai daga kai ya ce Allah, don Annabi Muhammadu ka tsirar da ni. Sai zai tsaya a daji, ya zo ya tsaya a bakin titi, bai san ina za shi ba. Ya haka, ya haka, ya rasa ina. Can yana tsaye kawai sai ga wani mai mota, moto ta zo ya tsaye da su. Yana zuwa sai kai, me kake yi ne? Ce wallahi ina neman moto ne zan shiga Kano. Suka ce shiga mu tafi, dama mutum ɗaya muke nema. Suna zuwa aka je Kano, aka tsaya a wajen tashan Anguwa Uku. Suna sauke shi a nan sai ce malam nawa ne? Ya kai ba za ka biya ba, amma dai an ce mu gaya maka Annabi Muhammadu gaskiya ne.
Allahu akbar.
Yana tsaye a gurin dare fa ƙarfe 9, sai ga wani mai ƙaramin moto fito ya zo. Malam ina za ka ne? Sai ce ai zan je anguwanmu guri kaza ne. Sai ce shiga. Yana shiga ya ce anguwanmu kawai zan je guri kaza. Mutumin ne ya ta tuka shi, bai tsaya da shi ko ina ba sai ƙofar gidan shi. Mutumin ne ya san gidana ne, sai ya sauke shi. Sai ce malam nawa ne kaza? Ya ce ai kai ba kuɗi za ka biya ba, an dai ce in gaya maka annabi gaskiya ne.
Allahu
Mani wannan motar da ta farko ta ɗauko
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan na biyun da ya kai shi annabin ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai annabin shi ya ce tawassalu bi jahi, ko ba haka ya faɗa ba? Tawassalu bi jahi, yi tawassuli da shi ka gani. Ba ma annabin ba, Shehu Tijjani, shehi na ma na zari yana cewa yi tawassuli da Shehu Tijjani a takal gausu kalbarki fa ainul ainu Tijjani. Haka shehi namu ya faɗa. Ya ce yi tawassuli da Shehu Tijjani ma ka gani, yanzu nan tawassuli taimako ya zo maka. Ai a zariyan mu aka yi wani mutum, direban ɗan izala ne, mai kuɗi ne, ni kuma direban namu ne. Yana tukawa kawai sai taya ta fashe, sai mota ta shiga tambul tambul.